Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 42. Daɗin abin ma dai bazawara ce ake ta wani azarbaɓi a kanta. Humaira ke magana. Auwal bai kula ta ba, sai ya ci gaba da taje gashin kansa. Ba yau ta saba kiran ‘yar uwar tata da sunan bazawara ba. Da gayya take kiranta da haka, shi kuma ba zai kula ta ba tunda abin da take so kenan. Mace daga haihuwa sau ɗaya ta gwajaɓe, ta zama buhu laɓaɓa kamar bagen tumatir, a hakan ana ta wani rawar ƙafa a kanta kamar a kanta aka fara zama barista. Sai da ya gama feshe turare sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, Aisha kenan, duk abin da kika faɗa gaskiya ne, babu ƙarya a ciki, amma akwai sauran abin da kika manta baki faɗa ba wanda ya fi komai muhimmanci. Barista Zaituna Tijjani Abubakar jarumar mace ce wacce ta yi fama da ƙalubale na rayuwa, daga ƙarshe kuma ta kai matsayin da har abada ba za ki taɓa kaiwa ba. Kin san cikin shekaru 4 me ta zama tun bayan rasuwar mijinta? Ya yi murmushin rainin hankali ya ce, ki ɗauko biro da littafi na lissafo miki don na san ƙwaƙwalwarki ba zai iya lissaftawa ba. I'm proud of Zaituna. I will always be. Hamma kenan. Ka zage ni yadda kake so, ba zai canza kasancewar Zaituna bazawara ba. Wuce ta yi yana faɗin, zan turo miki hotuna. Sai da ya fita daga ɗakin hawayen baƙin ciki suka zubo mata. Wai me yasa har yau Auwal ya fi son Zaituna a kanta ne? A da ba soyayya take yi wa Hamma Auwal ba, amma kusan shekaru 3 kenan tana dakon soyayyarsa. Dalilinsa ta amince ta sake rubuta NECO ta fara remedial kafin ta samu shiga aji ɗaya a ABU har ta kai yanzu da take aji biyun da take karantar Biology Education. Lokacin da ta gama sakandare aure ta yi niyyar yi, musamman yadda saurayinta Faruk ya buɗe mata kunne da soyayyarsa ta ƙarya. Ya so ya samu kanta tun a waje, amma duk iskancinta bai kai har ta bayar da kanta a waje ba. Har Faruk ya aika magabatansa Ringim an ba shi Humaira, daga baya ya zo ya ce ya fasa. Humaira kamar ta yi hauka lokacin saboda ta shirya komai, yadda Zaituna ta auri mai kuɗi, ita ma tana son auren mai kuɗi. Bayan abin da ya faru ne daga baya Auwal ya siya mata fom ɗin remedial ta fara. Da farko ta fara abin ne reluctantly, daga baya kuma sai ta sa himma akan karatu saboda Hamma Auwal yana son karatun. Tunda Zaituna ta dawo Najeriya, Humaira ta lura da take-taken Auwal ɗin yadda yake shishshige mata ita da yaranta. Daga ya dawo daga ofis can gidan Momi zai wuce ya ci abinci ya sha zamansa sai can dare ya dawo. Idan weekend ne ma to a gidan yake yi ko kuma ya ɗebo yaran su zo su yi ta wasa, daga baya ya fita da su shan ice cream. Allah na gani ba za ta bari Zaituna ta samu abin da take muradin samu ba. Hamma Auwal nata ne. Duka gidan aka je mata don wannan ranar farin ciki ne ga iyalan Tijjani Abubakar Modibbo. Babu wanda ya kai Momi farin ciki a wannan rana. Kamar yau ta gama tata law school ɗin lokacin tana da tsohon cikin Zaituna. Sai gashi bayan shekara 22 ‘yarta ta samu zama barista ita ma. Tana fatan ɗaya burin nata ya tabbata a kan Zaituna. Our daughter is a barrister now. A duk inda kake, na san za ka yi alfahari da ita. Momi ta yi maganar tana kallon hoton TJ da ke kan wayarta. Grandma, let's take picture, Hadid ya faɗa yana kama hannun Momi. Su dai yaran ba sa gajiya da hoto. Gajiya ma ta yi da ɗauke-ɗauken hotunan ta zo ta zauna. Tana so ta ce mishi a'a ba yanzu ba, sai ga ɗan uwansa shi ma ya riƙe mata hannu yana faɗin ta zo su yi hoto. Babu yadda ta iya, kawai ta tashi ta bi jikokin nata. Kwanansu 2 a Abuja kafin suka dawo Zaria. Yau Juma'a kuma yau ne za su je gidan kakansu yin weekend. Dama tare suke zuwa sallar Juma'a da Baba Tsoho. Wani lokaci sukan leƙo ta kafin su tafi gaba ɗaya yin weekend, wani lokaci kuma daga sun tafi sallar Juma'a shi kenan sai kuma Sunday da yamma. Ran da aka ɓata musu rai kuwa tun Asabar za su dawo gida, wani lokaci su ce Allankatafir ba za su sake zuwa gidan Baba Tsoho ba. Suna maganar ba su minti 30 za ka ga sun dawo suna ƙasa-ƙasa da murya wajen Mom suna, "Mom, za mu je gidan Baba Tsoho." Tsofin gidan ba ƙaramin tarairayan 'yan biyun suke ba, babu sanda za su je ba su dawo da tsaraba ba, wani abin har mamaki yake ba wa Zaituna.
Yadda su Hajiya Sauda da Hajiya Nanne ke yi wa yaran tamkar su kaɗai ne 'ya'yan jika a gidan. Sai da ta gama shirya Hashir ta ɗaga ido ta kalli Hadid da ya takure gefe guda yana kumbura baki shi a dole ya yi fushi. Ganinsa a haka da ta yi ya sa ta tuna da Zuhair yadda yake tsokanar ta idan tana kumbura baki. Ta yi murmushi wanda sai da ƙwalla ya zubo mata. Ta yi saurin gogewa tare da cewa, "Sweetheart, zo na sa maka kaya." Hadid ya maƙe kafaɗa yana faɗin, "Hmm." Tunda ta ce a Hashir za ta fara sawa kaya, ya takure gefe yana fushi. "Mom, turare," Hashir ya faɗa da ɗan ƙarfi. Zaituna ta miƙe don ta kamo Hadid, sai kuma ya hanyar ƙofa yana faɗin shi ba zai sa kaya ba. Tsayawa ta yi ganin Auwal a bakin ƙofa ya riƙe hannun Hadid yana tambayar sa me ya faru. Hadid ya fara bayanin wai kullum Mom ba ta sa masa kaya sai ta sa wa Hashir, wai Hashir shi ne babba. Tana tsaye har ya shigo da Hadid ɗakin ya saka masa riga, sannan ya warware towel ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa ya saka masa wando. Da Hadid da Hashir ɗin duk shi ya fesa musu turare har ya taje musu baƙin gashinsu mai yalƙi. Bayan sun fita daga ɗakin ne ya kalli Zaituna da ke tsaye ya ce, "Sannu da ƙoƙari." "Kai zan ce wa sannu ai, ba don ka zo ba sai mu wuni a nan ina neman sakawa Hadid kaya. Mommy ba ta nan ne?" "Eh, bata dawo daga school ba, tana da class da ɗalibanta 2 to 4." "Ayya, to bari mu wuce masallaci ko?" Har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya juyo yana kallon ta. Ganin kallon ya yi yawa ne ya sa ta ce, "Ya Auwal, ka gama ɗinki na kuwa?" Ya fara sosa kai yana faɗin, "Insha Allah gobe zan kawo. Ko dai alƙawarinku na teloli sai a hankali." "Yi haƙuri uwar biyu, aikin ofis ne yake riƙe ni kwana biyun nan, amma zan ƙarasa gobe da yardar Allah na kawo miki." Bayan ya fita ta tsaya kallon kayan jikinta ko da wani abu da ya gani yake ƙura mata ido har haka. Bata ga aibin kayan da ta sa ba, simple doguwar riga ce mai guntun hannu, a sake yake don bai kama mata jiki ba. Ta yi saurin kau da wani tunani da ya zo mata zuciya, ita ba ta wannan ma take ba yanzu. Lokacin da Momi ta shigo gidan da yamma, Zaituna na kicin tana kwashe tuwon semo da ta yi. Tuntuni ta yi miyar amma ta tsaya duba report da aka aiko mata daga can gidan gona, shi yasa bata samu ta gama girkin daren da wuri ba. Gidan ya yi wa Momi shiru saboda masu surutun gidan ba sa nan. Sai da ta ajiye jaka ta canja kaya zuwa wata jallabiyar TJ da ta mai da shi kayanta na zaman gida sannan ta fito falo. "Sannu da aiki," Momi ta faɗa tana kallon Zaituna da ta fito daga kicin. Idan babu yaran sai gidan ya yi shiru kamar ba mutane. "Suna can ai sun addabi tsoho." Momi ta yi murmushi tana ƙara gode wa Allah a ranta. Fim ɗin da ake yi a Zee World dukkansu suka mai da hankali a kai. Da ke uwa da ‘yar duka suna hutun sallah, shi yasa ma babu wanda ya tashi cikinsu lokacin da aka kira sallar magariba. "Na manta ma, gobe za ki je gidan Hajiya Ni'ima, akwai aikin da ta ce za ki mata." "Momi, fatan ba za a yi irin na waccar ƙawankin nan ba. Na gama yi wa ‘yarta jeren gida tana turo min 10,000 kamar wadda ta ga alamun tsiya a jikina. Da ma kyauta ta ce na mata aikin da ya fi." "Ke kika san wannan. Ni dai an ce ki je, don haka wannan sauran zancen tsakaninku ne." Hajiya Ni'ima aiki suke tare da Momi kuma ofis ɗinsu ɗaya. Sosai suke mutunci da Momi duk da Momin ta girme ta sosai. Ɗiya ce ga mai martaba Sarkin Zazzau, amma ko kaɗan ba ta da girman kai. Lokacin da Momi ta yi rashin lafiya har gida ta zo ta gaishe ta. Ƙarfe 11 na safe ta ɗan shige da mintuna Zaituna ta iso gidan Hajiya Ni'ima. Sau ɗaya ta taɓa zuwa gidan tare da Momi lokacin da ta haihu, shekaran da ya gabata kenan. Za ta fito daga mota ta ji wayarta na ringing, don haka sai ta fasa fita. Ganin numban Alhaji Ilyasu ke kira ta san ko dai yaranta ne ko kuma dai wani abu ne ya faru Alhajin ke neman ta. Tana ɗauka kuwa ta ji muryar Hashir a wayan yana faɗin, "Mom, kin ga wannan baban mai farin gemu irin na Baba Tsoho yana ce min Hashiru kuma sunana Hashir ne." Ba yau ta saba jin irin ƙorafin nan ba, don haka ta ce masa, "Yi haƙuri ka ji sweetie na, ai na sani sunanka Hashir ne ba Hashiru ba, kar ka damu ka ji." "Mom, yau mun yi lamuzi tare da Baba Tsoho," Hadid ya karɓi wayan yana faɗa. "Kai, ba lamuzi ba ne, lamizi ne," Hashir ya gyara masa. "Mom, ina na faɗa daidai ko lamuzi ne ko?" "Lazimi," ta gyara masa. Hashir ya fara dariya yana faɗin, ai shi ya faɗa daidai, lamizi. Tana ƙoƙarin nuna masa shi ma abin da ya faɗa ba daidai ba ne ta ji alamun an ajiye wayan ana faɗa. Ta kashe kiran tana dariya don 'yan biyun nata sai a hankali. Da murmushi a fuskarta ta shiga gidan don ta riga ta kira Hajiya Ni'imar a waya kuma ta ce mata ta shigo tana gida.
Mai aiki ce ta mata iso, bayan ta zauna aka kawo mata lemo da ruwa. Kusan minti 2 da zuwanta sai ga Hajiya Ni'imar ta fito. Ka ga barista, 'yar barista. Zaituna ta yi murmushi tana gaida ta. Aiki ne take son bata na wani gidan yayanta, gidan an ɗan kwana biyu ba a zama a ciki. Shi ne take so a sake rearranging na gidan, abubuwan da suka tsufa kuma a canja su. Kin san da Galadima yana aiki a Sokoto ne, to yanzu ya koma Abuja, so zai dinga zuwa nan Zaria often haka. Sannan ba da jimawa ba zai yi aure. Wani irin gida ne? Zaituna ta tambaya. Babban gida ne gaskiya, ina ga zai fi ki fara zuwa ki ga gidan saboda ki san me da me ya kamata a yi masa. Za mu iya zuwa yanzu idan ba ki da uzuri. Zaituna ta ce su je, babu matsala. Kasancewar karatu yana ɗauke wa Zaituna yawan tunani, shi yasa a duk hutun da ta samu take amfani da shi wajen samun certificate a wani fanni daban da wanda take karantawa. Kamar yadda Farha ta dinga bata ƙwarin gwiwa, hakan ya sa ta samu certificate a ɓangare uku bayan digiri da take da shi a law. Tana da certificate a interior design, spa and beauty da kuma information technology. Dawowanta Najeriya ta haɗa hannu da kamfanin ɗan Alhaji Sale wanda ƙani yake wajen Alhaji Ilyasu Mai Auduga. Alhaji Ibrahim Sale yana shigo da kayan decoration na gida da ofis haka. A duk lokacin da ake da aiki na decoration gida, yakan tuntuɓi Zaituna, idan tana less busy sai ta je ta supervising aikin. Ba wai don kuɗi take aikin ba, don ta fi ƙarfin kuɗinsa, sai dai tana jin daɗin aikin, shi yasa duk lokacin da take free idan ya tuntuɓe ta take zuwa da sauri. Yanayin gidan da suka je ya burge Zaituna. Ta shiga ko'ina a gidan ta gani banda ɗaki ɗaya wanda take tunanin na mai gidan ne. Hajiya Ni'ima ta ce, "Kin ga shi baya son tarkace a gida, sannan ya fi son abu fari ko baƙi. Red, yellow, pink da purple duk kala ne da bai faye so ba. So sashensa kar a saka masa abu mai kala irin haka." Kafin su bar gidan sai da ta tambaye ta nawa ne kuɗin aiki, amma sai ta ce ta bari a ƙare aikin tukunna. Gidan baya buƙatan sabbin abubuwa, da an kaɗe an goge yawanci kayan za su dawo da kyansu. Don yawanci kayan gidan ma sababbi ne. Labulayen gidan kan mai gidan ya ce kaf ɗinsu a canja, in ji Hajiya Ni'ima, duk da su ma ba wai sun wani tsufa ba ne. Kusan kwanansu 5 suna sintiri zuwa gidan Galadima ana ta kan furnishing ɗinsa. Da yammacin ranar Juma'a suka kammala komai, kuma a ranar mai gidan zai dawo don ya ga aikin, idan akwai abin da yake so a ƙara ko a cire sai ya faɗa. A hannun kujera Zaituna ta zauna tana cin abinci. Tun daga gida ta riƙo abinta don ta san yau ma za su iya kaiwa yammaci a gidan. Allah yaya, sun yi aiki mai kyau, ni kaina sai na ji gidan ya sake burge ni. Bai amsa mata ba sai ya buɗe ƙofar falon ya shiga gidan da sallama. Ta gaji da riƙe waya ya sa ta bar wayar a wuyanta ta matse shi da kafaɗarta don kar ya faɗo. Ta ci gaba da cin abincinta tana jin complain ɗin 'yan biyu wanda ko alamun ƙarewa bai yi ba. Labarin makaranta suke bata, daga nan kuma aka shiga labarin da ya faru kusan sati ɗaya da ya wuce a Islamiyya. Sa kai ya yi niyyar yi don ya haura sama ya fara duba sashensa, sai dai yarinyar da ya gani tana waya ne ɗauke masa hankali. Tabbas ya san fuskar nan, amma ya rasa a ina ne. Ya jima yana kallon ta yana ƙoƙarin tuno a ina ya san fuskar, amma bai tuna ba, don haka ya sa kai ya yi gaba. Sai kuma ya juyo da sauri ya kalle ta a karo na biyu, a ƙasan ransa yana furta, "Student ce." Ikon Allah kenan, ashe da rabon zai sake ganin yarinyar nan mai cin plantain chips a cikin jirgi. Tabbas ita ce. Sai dai wannan ba 'yar yarinyar da ya gani shekarun baya ba ne, wacce baya tsammanin a lokacin ta wuce shekara 16 ko 17. Kenan home decoration ta karanta, ya riya a ransa, ko kuma interior design. Bayan ya haura sama ne Hajiya Ni'ima ta bi yayan nata da kallo, ta maida dubanta ga Zaituna da ke cin abinci da bata ma san sun shigo ba. Murmushi ta yi a ƙasan ranta mai tarin ma'anoni da yawa. A ɓangaren Galadima kuwa, yana shiga falonsa wayarsa ta fara ringing, ya ciro ta aljihu ya ambaci sallama da sassanyar muryarsa. Sai da ta yi murmushi wanda na jin daɗin sauraron ma'abocin sallamar ne kafin ta ce, "Abu Raz, barka da yammaci, fatan ka isa gida lafiya." "Alhamdulillah," ya faɗa a taƙaice. "Ranka shi daɗe, na ce ko za ka yarda su Raziya su zo su yi weekend a wajena?" "Allah ya taimaka," ya faɗa a hankali. Ta amsa masa da amin kafin ta sake wani maganar ya kashe wayan.
Kallon falon nasa ya tsaya yi yana yaba ƙwazon yarinyar, don gaskiya yadda falon ya bambanta da tsarinsa na da kuma still ya yi kyau, dole a jinjina mata. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.